Jama'a, kun ji, ashe kashewa ake ba ɗaurewa ba. Ina fata ana ganewa. Su kashe shi, su suke kashewa, ba kamawa ake a ɗaure ba. A'a, ya ce su suke kashe duk wanda ya nufi musulmi da sharri. Ya kamata ka san haka. To buƙata ta ga gwamnatinka, waɗannan askarawa tujri alaihim arzakan tudirruha alaihim. Ya ce albashinsu bai kamata ya zamo irin na sauran ma'aikatan gwamnati ba. Su a zuba masu, a bungula masu albashi, an ma'ana tudar, kamar yadda ka san kana matsa nono ga hantsa, yana da adadi mai zuwa. To ya ce haka ya kamata a ba su albashi. Kenan ya zama da yaren zamani, me ya kamata a ba su albashi? Fixed salary ya kamata a yi masu, ko ba haka ba ne? Saboda ba qualification galibi gare su ba, a jarunta, ko ba haka ba ne? Ya ce to in baka sani ba, ka san muhimmancinsu. Su bai kamata a ce ana delaying albashinsu ba, ko ana cewa a ba su albashi girar level kaza. A'a, a dibi aikin da suke yi, a zuba masu kuɗin da za su taimake su yin wannan aikin. Abinda nake baka tabbaci, fa innahum in halaku, in aka yi sakaci ba a ba su bukatunsu ba, kawai aka ba su training aka sake su, babu makami, babu abin hawa na ƙwarai, babu abin da za su bar ma iyalinsu, babu abin da za su yi aiki da shi, wallahi duk halaka su za a yi. Ya ce kuma in aka kashe su, ba'ati thuguri, kaga ƙofofin shigowa gari sun tozarta, su waɗancan maƙiya Allah za su shigo ne duk su halaka mutane, su tozarta mutane, su ci mutuncin al'umma. Ya ce to ina baka shawara yanzu a kafa kwamiti a san abin da za a yi musu na musamman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan magana da ake, sai ka ce yau ake yin ta, sai ka ce a Zamfara ake yi, ko ba haka ba ne? Yanzu me za mu ƙara ma gwamnati da shi? Babu. Abin da ake nufi, gwamnati ta shigo ta yi abin da an ka ba wa'yancan shugabanni shawara in ana son al'umma su zamna lafiya. Ba shi kenan ba? Amma ka san muhimmancin wa'yannan askarawan. Wallahi su a zaman lafiya al'umma. In aka tozarta su, ya zan babu su, to al'umma ta shiga uku. Alhamdulillahi, wannan tsari da gwamnatin jihar Zamfara ta zo da shi da irin jihar Katsina tsari ne mai kyau. Jihohinmu na arewa da gwamnoninmu masu hankali da dattijai duk sun yadda jami'an gwamnatin tarayya ba su ne jami'an gwamnati kaɗai ba a Najeriya. Sun yadda ba su iyawa saboda ba su san sirrin ƙasa ba galibinsu. Wannan kuma gaskiya ne. Sai suka ɗauko salon a samu askarawa 'yan ƙasa da suka san sirrin ƙasa. Duk wani ɗan ta'adda sun san shi, sun san kakanai, sun san ubanai. Sai aka ce to su zo su yi aikin tsare gari, shine sugur ɗin, su tsare garuruwa. To ina aikin jami'an gwamnati? Sai aka ce jami'an gwamnati su ko su tsare askarawan, su ba su taimako. Wannan shi a tsarin da ake a kai. To yanzu ashe aikin gwamnati na musamman, duk gwamnatin da ta yi wannan askarawa, to ta san muhimmancinsu ya yi muhimmancin kowane irin ma'aikacin gwamnati. Mutanen gari da suke ganin kamar matsalar bata shahe su ba, jama'a yanzu ba su gane ba. Ka san ai ta magana ko wasu san ba su ma damu, wasu suna cikin gari. Yanzu ta shahi kowa ko bata shahi kowa ba? Ta shafi kowa. Saboda wallahi gari ba zai iya zaunawa ba in babu ƙauye. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Balarabe tun a jahiliya yake ganewa, ya leƙa ya gane abin da kai ba gane ba har yanzu. Wai ƙauyawa abin ya shafa, kai bai ko shahe bai dame ka ba. Ya ce wallahi ba haka rayuwa take ba. Mutanen ƙauye da mutanen gari, ya ce ko su gane ko ba su gane ba, wallahi tare ake, taimakon juna ake yi. Ba su suke nomawa ba? Idan ya noma an ka bashi da shi, da me zai wa ɗiya ta kayan ɗaki? Babu.
Idan bai noma ba, kai ko da kake da kuɗi a banki ka cika, in bai kawo ba, ina za ka sau? Haka rayuwar take. Allah ya sa mu gane. Da aɗa ya ba gwamnatin shawara, ƙala sai gwamnan ko shugaban ƙasar da yake mai jin shawara ne ya ce na'am ya gulam. Sai aka biɗo kwamishinan wannan ma'aikatar ta tsaro, ko ba haka ba, ko ministan tsaro, tunda ana maganin matakin ƙasa ne. Ya ce ukutub bi hamli arzaqihim ilaihim. Wani submission suka kawo su 'yan kwamitin tsaro na jiha? Wani submission jami'ai suka kawo na tsaro? Aka ce kaza ne. Ya ce kar a rage ko sisi, amma ƙara musu, a kai musu kayansu. Jama'a, gwamnatin ta amshi shawara ko bata amsa ba? To yanzu in gwamnatin ta ce a kai kayan miskini, kar ka so ka ga yadda za a yi yasosan kayan kafin su kai gare su. Jama'a, ba wannan rayuwar muke ba? Kafin su kai gare su, kakka so ga yadda wannan zai yaga, wai sai tunda sai ta biyo ta ofishi ne ya yaga, wancan ma ya yaga, har aka yi ga ƙaramin miskini shugaban ƙaramar hukuma an ba su dubu kaza, sai ya rage shi ma ya ba su kaza. In ba a yi sa'a ba fa. Shugaban ƙasa ya sake kallon mala ya ce hal min hajatin gairi haya aba Muhammad, akwai wata buƙata bayan ukun da na gabata? Kala mala ya ce na'am ya amiral mu'minina, ahlu zimmatikum. Ya ce sarkin musulmi, kuna da kafiran amana, ba su ne ahlu zimma ba, wanda musulunci ya ba ku dama idan kun rinjaye su ku tallata musu dai musulunci farko, in sun karɓa alhamdulillah sun zama yan uwa kamar kowa, in ba su karɓa ba suka yadda za su zauna ƙarƙashin gwamnatin ku, ku ba su kariya, kada a cuce su, kada a yi musu komi kamar yadda musulmi suke, amma gwamnatin ku ce take ba su kariya. Ita ko gwamnati tana buƙatar kuɗi kafin ta yi ayyuka. Sai aka ce to tunda ba musulmi ba ne ba za mu ba su kariya kyauta ba, ku aza musu haraji su biya. Kaji asalin haraji ga kafiran amana. Ya ce to ina baka shawara, harajin nan da kuke amsa gare shi, da shi kuke samun taimako, ana samun allocation, ana samu a kai ma'aikatar tsaro, a kai ma'aikata kaza. La yukallafuna ma la yudiquna, kar ku dora musu abin da ba su iyawa. Fa inna ma tajbunahu minhum ma'unatun lakum ala aduwikum, dan abin da kuke samu taimako yake yi maku akan makiyanku, da shi ake samun kayan da za a sai ma ma'aikatan tsaro kayan fada. To ku lallaba musu a riƙa samu, in kun ka sa harajin yayi yawa sai wani ya bar ƙasa ya kwashe kaya ne da arziki ne ya bar ƙasa. An ci gaba ko an ci baya? An ci baya. Saboda haka malamin addini wa in ka ji wani ya tsaya ya ce wannan magana ba taku ba ce, wallahi bai gane addinin ba ne. Yanzu akwai wani abu da ba na malamin addini ba. Tattalin arziki ya shigo cikin nan. Yanzu idan ba mu da kafiran amana, muna da waɗanda gwamnati ke ɗora ma haraji ko babu? Akwai kamfanona, akwai kaza, akwai kaza, duk ana ɗora musu haraji ne saboda gwamnati ta amfana da harajin ta gudanar da wasu ayyuka. To abin da karatun yake nufi me, a tsananta harajin ko a sassauta? A sassauta. Saboda sassauta harajin shi zai jawo 'yan kasuwa su zo su kafa kamfuna ƙasar ku ko jihar ku. Idan suka samu jama'a 'yan ƙasa za su samu aiki ko ba za su samu aiki ba? In an tsananta aikin an kore su ko ba a kore su ba? In an tsananta harajin an kore su. Sannan in ma sun tsaya, in ka tsananta harajin ga ma'aikatan kamfuna da masu samar da kaya da masu shigowa da su, ka tsananta ma al'umma ka ko ba ka tsananta musu ba? Saboda harajin da ka tsananta musu yanzu a cikin riba za su sa ko ba a cikin ribar ba? Ɗauki masu gidaje, masu kaza, masu bayarwa haya, a ce su ba da haraji. In ka tsananta musu haraji za su sa tsananin harajin cikin biyan kuɗin masu biya musu haya ko ba za su sa ba? Wallahi musulunci ya wuce duk inda kake tunanin shi. Kai da kake ganin kana da wayewa ko ci gaba, ka dai dawo ka karanci musuluncin. Ya ce to ina ba da shawara a sassauta musu akan haraji, don abin da ake samu gare su amfanin gwamnati ne. In an tsananta za su wace, za su gudu, kuma baya an kaci ba gaba ba. Kala ya gulam uktub li ahli dhimma bi alla yukallafu ma la yudiqun. Aka ce abu do revenue officers, ko ba haka ba su za su aikin ba?
Ce don Allah harajin mu na bana a yanke 50%, kowa ya biya 50%, an rage mai 50%. Jama'a, ƙasa za ta amfana ko ba za ta amfana ba? Shugaban ƙasa ya sake kallon malam ya ce hal min hajatin gairi haya aba Muhammad. Kar ku manta duk wannan dama da an ka ba malam a zama guda an ka yi ta da malam da shugaban ƙasa. Yanzu me kuke ganewa? In akwai alaƙa tsakanin malaman ƙasa da shugabanni, al'umma za su zauna lafiya kenan. Ko ba haka ba ne? In akwai mutuntawa tsakanin shugabannin ƙasa da malamansu, wallahi sai al'umma sun samu ci gaba da zama lafiya. Da ka hau kujerar mulki, duk hankalinka, duk iliminka, wallahi kujerar tana da wani magana ɗisa, sai dai in baka zauna ba. Sai ka samu control daga waje, amma in ka hauta wallahi ba. Jama'a, wannan ba bayanai yake gare mu ba. Gwamnoni da a kusa-kusa gare mu da muke gani, so da yawa sukan ayyana wane shi zai zama gwamna bayan ni, ya kashe kuɗi ne, ya yi komi, yaro ne ne ko ba yaro ne ba ne? To ya hau kujerar ka gani, magana ɗisan ya zauna shi, yaranta tana tafiya. Wallahi sai an samu control daga waje. Shugaba in ya zauna kujerar ya nemi taimakon masu taimaka mai daga waje. To su wane ne masu hankalin da za su taimaka ma shugaba daga waje? Sama ga malamai. To idan malamai suka zo ka wulaƙanta su, an samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. Wallahi sai an zauna an daidaita jama'a. Idan ana son ƙasa ta zauna lafiya, al'umma su samu ci gaba, malamanmu da masu arzikinmu da masu mulkinmu, wallahi duk matsalan nan a tushenta. Allah ya sa mu gane haka. Zama guda malam ya kawo ziyara a fadar shugaban ƙasa, amma shugaban ƙasa ya kori ministoci, ya kori duk wani famanan sakatare, ya zauna yana ganawa da malam. Ka kalli abin da muke faɗi tun satin da ya gabata har yau, duk dama ce ake ba malam ya faɗi buƙatar shi. Ya ce akwai wata buƙata? Kala na'am. Ya ce ittaqillaha fi nafsika ya amiral mu'minina. Buƙata ta gaba ta malam, ya nuni sarkin musulmi, ya ce sarkin musulmi ka ji tsoron Allah. Duk iyaka abin da ke husata suke nan, wai malam yayi wa'azi ya ce gwamna ka ji tsoron Allah, wai an ci mutunci ne wai. Ko ba haka yake gani ba? Wai an ce shugaban ƙasa ka ji tsoron Allah, wai an ci mutunci ne saboda ya rena wayan mutane.
Ana samun hakan yanzu malam?
Na'am?
Ana samun hakan yanzu ga malaman zuwa ga shugabanni?
Kwarai ko, wallahi yanzu ko yanzu akwai malamai masu ce ma gwamna ka ji tsoron Allah, wallahi akwai su.
Masu da yawa mukan ji shugabanni suna cewa suna zuwa da bukatocin su na daban.
Wannan ai galibi ne, amma akwai ɗaiɗaiku. Ai na gaya ma duniya ba za ta rasa na ƙwarai ba, wallahi akwai ɗaiɗaiku. Ba nan muna magana babbar riga da sa manyan kaya ka ta sama gidan gwamnati ba a matsayin malam shi wani tinkaho ne, abin tinkaho ne. Malam yanzu da muke magana da babbar riga ya je, da babbar rawani ya tafi. Kuma ka iya cewa wai abin da za su yi ce ai yanzu duniyar in baka sa sutura ba za ka wulaƙanta. Ko duniyar da haka take, yanzu da an ka gamu da malam da alƙalin da yake ba da wannan labari ga ɗanai, ya ɗan bai yi dariyar malam ba, duk ba ita bace, ba nan ba ne. Kuma har yanzu duniyar haka take, akwai malaman da su ba su damu da irin wannan suturar ba kuma suna da kima. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmudu Gumi, in ba alƙalanci ba baka taɓa gani ne da riga askabi ko da wani kaza ba, sai dai jallabiya. Kuma har yanzu akwai su, har yanzu. Ka je konan birnin Kebbi, ina ba da misali, ina faɗin suna ne don abin alkhairi ne, duk abin da ba alkhairi ba ban kama suna. Amma konan birnin Kebbi ka je ka dibi Sheikh Abbas Jega ka gani, ka taɓa gani ne da wata aska uku tana jan ƙasa? Galibi ba za ka gan shi. To ka je birnin Kebbi ka ji kima Abbas Jega da gwamnonin Kebbi ka jiya, ko ba ya da kima? Yana da. Kawai abin zuciya ce za mu gyara, mu nufi Allah, ba maganar sutura ba ce, wallahi ba maganar sutura ba ce. Ya ce ka ji tsoron Allah wa'alam. To ya za ka ce ma gwamna ka ji tsoron Allah? Ka zo a matsayin shugaban ƙungiya, ka ba da bukatun ƙungiyarka, An biya bukatun ƙungiyar miliyan 6 ko miliyan 10, ka zo ka zauna da 'yan kwamiti ka ce miliyan 3 an ka samu. Gwamnati suna da wayo ko ba su da? Suna da hankali ko ba su da? Wallahi duk sadda ka zo gidan gwamnati a matsayin shugaban ƙungiya ko shugaban wata ɗariƙa, gwamnati ta ce a ba kaza, wallahi sai ta bi ka ƙarƙashin ƙasa. Ko mahaukata ne an ka ce muku? Da ya ce a baka kaza ka hita ba ka faɗi buƙatar ba, wallahi a cikin 'yan kwamitin ko yana da nashi ya ce ka ji abin da ni baya, je ka zauna ka ji abin da zai ce. Shi ko malam ya sha rawani ya zauna ya kira 'yan kwamiti, wai an bashi shi kadai, bai san guba ce ba, bai san tarko ba ne. Sai ya zauna da 'yan kwamiti, ce to lallai takardar nan da mun ka rubuta mai ya gwamna ya yadda ya amince, alhamdulillah kun ji abin da an ka samu. Cikin wanda ake faɗa ma akwai wanda gwamna ya turo. To yanzu kai da kai haka ka je ka ce mu gwamna ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah da ta yaushe. Wannan shi an matsalar da ake samu.
Maganar da nake kenan.
Shi an matsalar da ake samu. Ce ka ji tsoron Allah, ittaqillaha wa alam annaka khuliqta wahdaka. Yace ina ma nasiha. Ba taron jama'a ne ko? Kowa zo ƙasa zai zauna ko ba haka shi yake ruɗa su fa. Duk ƙasa kowa zo ƙasa yake zaunawa, duk sai abin da ka ce, da ka hau kujera haka take faɗa maka, sai fa abin da ka ce. Yace to kar wannan ya ruɗe ka, ittaqillaha wa alam annaka khuliqta wahdaka. Ka riƙa hararo baya, ba haihuwarka aka yi ba, ce kai kadai aka haihe ka huntu kuma. Ko tawaye kuka zauna cikin ciki ɗaya ɗaya kuke zakuwa. Wata mutu wahdaka, kuma haka za ka mutu kai kadai. Duk taron nan da hake gani aikin banza ne. Wata hushar wahdaka, kuma ba mutuwar an matsala ba, tashe ka za a yi kai kadai. Kuma ba tashin an matsala ba, wato hasabu wahdaka, kai kadai za a tsare a yi mai hisabi a kotun Allah jalla wa'ala. Yace in ba ka gane abin da nuku nihi ba, walla wallahi wala wallahi ma ma'aka mimman tara ahadun. Duk gayyaga da ake gani, duk kwamboy ɗin gada ake gani in za ka hita, wallahi ran da Allah zai tsare ka kai kaɗai, ba ka ganin kowa cikinsu, ba ka ganin kowa cikinsu. Yace to ni ka je buƙatata, ka ji buƙatata. Ai kullum nukan ce in an bigi sa a bigi taiki, ko ba haka ba? Idan ka ji shugaban ƙasa ya wulaƙanta malamai ko gwamna ya wulaƙanta malamai, mai dawo ka da dibi malaman. Yanzu malam an ba shi dama ko ba a ba shi dama ba? To ya yi amfani da dama ko bai yi amfani da ita ba? Ya yi amfani da ita, saboda duk bukatun da an ka ambata ciki babu tashi ko kwara ɗaya. Ko akwai tashi? Babu, ta al'umma ce. To ban san yadda za ka zo ga ciyaman na ƙaramar hukuma kullum ya ganka da bukatun al'umma ne ba, babu taka, ko gwamna ko shugaban ƙasa, kuma ka zan wulakantacce gare shi ba. Ba zai yiwu ba, don ya san taimako ne kake yi. Ya ce to ka ji ni nasihata. Wani abin mamaki, sadda Malam Ada'u ibn Abi Rabahin tabi'inmu yake wa shugaban ƙasa wannan wa'azin, fa akabba Hishamu yankutu fil ardi wa huwa yabki. Hishamu ya soke kai ne yana zanen ƙasa da wani tsuma da aka shi. Ka san ko hira hake da budurwa in ta soke kai ka kana tana wani daddagen ƙasa, ko ba haka ba? Saboda me? Ba girman ta ɗaga kai ta kalle ka. Ina nihin habu daren ba wani yanzu ba, ko ba haka ba? Wai na da nake nihi wayanda ka san ita nauyi take ji ta ɗaga kai ta kalle ka ko ido huɗu. Ba yanzu ba wanda za ta kalle ka ta ce ni ho shopping za mu ce, to wallahi abun nan bai sauka ba. Ta ce to ni ho irin wannan shi abba ne so, wai tun ba a tahi ba kenan, wai shi abba ta so. Ce ya sadda kai kuka kawai yake yi. Yanzu ha kalli wanda za a wa nasiha ho kenan ya aiwata nan take, ana yi mana nasiha ce ina jami'in da wannan ya shafa jiya aiwatar, shine ake wa wa'azi yana kuka. To ina ta da wanda allocation na wata ɗaya na jiha ya taho, a ciki akwai albashin al'umma, a ciki akwai ayyuka jama'a ko babu shi, a ciki akwai tallafi ko babu shi. Sai ya aika wacce ma'aikata ya ba da account ya ce a tura wannan na duka allocation na wata guda na jiha ya sa aljihu ne. Wani watan ya taho ya sa aljihu ne, wani watan ya taho.
Wai in ba arewa ba, ina za a haka a zauna lahiya saboda Allah? Ka faɗa min don Allah, in ba arewa ba, ban san inda za a yi haka a zauna lafiya. Wata da watanni wai allocation na jiha yana zakkowa, amma a cikin aljihun wani. Don Allah, ina za a zauna lafiya? Kuka yake yi. Kar ku manta, tun bisa hanya ba su uku suka shigo headquarter gwamnati ba, dawa dawa da shi malamin mu Ada'u tabi'in mu, ko ba haka ba, da alƙalin Khurasana, shi ma suna ne Ada'u, da ɗan ɗan alƙali mai suna Uthman, ba haka suka zo ba? Bayan an shiga fadar gwamnatin ne su biyu da alƙali da malam Ada'u an hito ne, shi ɗan ɗan yake tambayar baba ne, wai me ke faruwa da kun ka shiga? Alƙalin yake ba ɗa ne labarin abin da ya faru, da ba mu sani ba. Don haka faƙama Ada'un, alƙalin yake ci gaba da ba ɗa ne labari, ya ce sai Ada'u ya gama nasiha ya bar sarkin musulmi na kuka, sai ya tashi. Faƙumtu ma'ahu, da ni ga malam ya tashi, alƙalin ya ce ni ma sai ni tashi tare da alƙali, ya tare da malam. To shugaban ƙasa na kuka, mi azama na gara, ai ni ma in hita. Falamma sirna inda babi, muna kawowa ƙofa ta ƙarshe ta gidan gwamnati, idza rajulun qad tabi'ahu bikisin, sai ga wani cikin protocol na gidan gwamnati ya biyo malam da gaugawa da wata irin ƙatuwar jaka. La adari ma fihi, alƙalin da ke ba da labari ce wallahi ban san abin da a ciki ba, in ka ce in faɗa ma ban sani ba. Wa qala lahu, amma dai da mutumin ya zo gabana ya ce ma malam, inna amiral mu'minina ba'atha laka bi haza, sarkin musulmi ne ya aiko ya ce ga wannan da Allah aje da shi malam. Kun je da suke yi go? Ya roƙa. Ka san yanzu ka in ni na zan ce a to la yuhibbu ko la yurdu, me kuke cewa shi? Ka san haka ake cewa ya ana za a cika, ya ana za a ja kaya. Eh, ai wasu kayan wallahi ka san guba na ko baka roƙa ba. Wata kayan ka san guba ne, a matsayin ka za ka kalla. Ce ga wannan, in ji shugaban ƙasa. Ga wannan. Haka suke naɗa tarkon. To bari mu ji Ada'u. Yanzu me azatanku da Ada'u? Ya ja kaya? Ai ka sani duk wanda zai zo a gidan gwamnati a yi mai wannan, ka san ba zai ja kaya ba. Ai inda yana son jan kayan, ana cewa mi an buƙatar kamalan, kai ka san buƙatar da zai fara da ita inda kayan an ka zo nema. Faƙala, sai mala ya ce haihata haihata, har abada, haihata haihata, har abada ba za ka amsa ba. Mala ya ce ah, to yanzu a faɗa man, yanzu wannan abin da shugaban ƙasa ce haka man na mene ne, mi na yi mai? A faɗa ma aikin da na yi an ka kama wannan. Saboda mi ba wa'azi ya yi ba jama'a, abin da ya wuce wa'azi. Ya ce to wa'azi yana da wannan albashin ne. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamina. Yace shi kan wa'azi don Allah ake yi ne, in dai don wa'azin da ni na to wa'azi don Allah ake yi ne. Haka aka aiko mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu in kai wa'azi an ka ba haka ce a in dai don wa'azi kan shi ba ni roƙo kuma ba za a bani ba in amsa. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni san ladan wa'azi, ba ni san sallamar wa'azi in nayi. Ka san nan ake labewa wai sallama, har ta kai yanzu in ka kira wa'azin sai a ce to sai an baka bil, ko ba ta kai can ba. Wai walima za ka yi, wai malam kake so na kasa, wai sai ka aika ga shugaban jiha. Ai mun haƙuri fa, gaskiya ce nake faɗi. Wai shugaba na jiha sai ka yi tsani da shi, a kira shugaba na kasa ya kira malam, kuma kowa wai na da kamishin. Shi shugaban na kasa in bai ga hito ne sosai ba ma ba ka samun malamin ba zai zo ba. Wani irin malanta ce wannan saboda Allah? Tsakani da Allah yanzu wannan gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Ce wa'azi kan ba a neman sallama, in ajariya illa ala rabbil alamin. Ladan mai wa'azi gawa take hitowa ya jama'a? Ga Allah take. In kai da Allah ke ba lada, ka dawo neman lada ga halitta Allah, ai ka koma baya. Kai da mai abin bayarwa yake ba, ka dawo kana nema ga waɗanda ba su da marowata.
Ya ce fa wallahi innahu dakhala ala al-khalifata wa kharaja min indihi wa lam yashrab qadrata ma'in. Yace ko kwalaben sha da ake ajewa kan tebur a gidan gwamnati in ka shiga, wallahi haka malam ya hita haka ya hito, ko ruwan gidan gwamnati bai sha ba. Yanzu malam zai ce yana son appointment da shugaban kasa gobe, a ce ba za a bashi ba. Ina ka ga hanyar wulaƙanta malam? Baka da ita. Jama'a, wannan shine gaskiya, wannan shi muke nema musamman a arewacin Najeriya. A samu ana ganin kimar juna tsakanin shugabanni da malamai, tsakanin masu hali da malamai. Malam ya zan yana iya sa riga ta ya sallama ma mai arzikin anguwa, ya ce wane makwabcinka da wane da wane, in baka san halin da suke ba, ka ji halin da suke ciki. Billahi alazimi babu mai arzikin da malam zai zo ya faɗa ma haka ya yi banza da malam, babu. Amma dai kullum ka zo kai, kullum ka zo kai, ya mai arziki zai amince da kai? Don haka kake jin ya yi sallama a ce wane ce malam ne ce kai wallahi malaman nan sun cika. Ba haka ake ce musu ba? Allah ya sa mu gyara. Abubuwan buƙatar gyara suke yi, kuma gyaran ga hannunmu yake jama'a, ko ba ga hannunmu yake ba? Ga hannunmu yake. Ya ce wa ba'adu, bayan an yi wannan ta ƙare, faqad ummira Ada ibn Abi Rabahin hatta balaga mi'ata amin. Haka Ada'u ya ci gaba da rayuwa bisa ga da'awa da kiran shugabanni har ya kai tsawon shekara 100 na rayuwa. Mala'aha bil ilmi wal amali, wanda ya cika rayuwar da ilimi da aiki da shi. Kasan babu ilimi in bai haɗu da aiki ba jama'a, ko ba haka ba ne? Wa atra'aha bil birri wat taqwa, ya cika ƙasa da yaɗa ayyukan nagarta da tsoron Allah. Wa zakkaha, ya tsalkake rayuwa ta bi zahadati da gudun duniya, bima fi aidin nasi, ga abin da ke hannun mutane. Wa ragbati bima inda Allahi, shi kwaɗai ne abin da ke wurin Allah. Falamma atahu al-yaqin, lokacin da mutuwa ta zo ma malan, wajadahu khafifal himli min asqalid dunya, sai ta samu malam babu kaya, ba su annoyin duniyar ba. Ya mutu an isko yana da kaza account kaza, ba cikin ƙasa ba har waje, yana da gidaje ba cikin ƙasa ba har waje, yana da kaza, me amfanin su gare shi? Ta ƙare. To shi ba isko malam haka ba. Kasirar zadi min amalil akhira, amma dai guzurin lahira kan da yawa. Wa ma'ahu fawqa zalika sab'una hajjatan, wani abin ban shawa a hajji irin ta zamanin su mai wahala, sai da ya hajji 70. Hajji 70 ba irin wannan bace ta mu mai sauƙi. Waqafa khilalaha 70 marra ala arafatin, sai da yayi hawan Arfa 70. Hawan Arfa guda fa in kai, Allah tabaraka wa ta'ala zai yi alfahari da ku da mala'iku, ya tara mala'iku ya ce ku dibi bayi na can ku gani. Ba alfahari yake da ku ba kenan? Yace to duk na gafarta musu. To shi sai da aka yi haka sau 70 da shi. Wa huwa yas'alullaha ta'ala ridahu, abin da yake roƙo ga Allah yarda Allah, wal jannata, wa yasta'izu bihi min sakhadihi wan nari, yana neman tsaron Allah daga hushin Allah da wuta. Jama'a, ina ganin darasin ya hita aigo. Zan so in dan maimaita, gwamnatin jihar Zamfara tana buƙatar shawara, Allah ya kalle ta ya aza ta bisa ga daidai. Askara wannan an yi asusu ko kwamitin da zai kula da asusun tsaro na jiha, ko ba haka ba? To wallahi muna kira ga kwamitin asusun nan, aiki ne Allah ya ɗora musu bai ɗimbin yawa. Amana ce, don amana ce ta kowa da kowa da komi na jihar Zamfara, amana ce ta musulmin jihar Zamfara da musuluncin jihar Zamfara a kansu. In sun riƙe amanar Allah ya gani, in ba su riƙe ba kuma Allah ya isha, zai ishe su. Sannan muna kira ga gwamnati, muna ba ta shawara, aikin ba ƙarami ba ne wallahi. Ayyukan da duk gwamnati take yi muna gani, amma duk aikin da gwamnati za ta yi a jihohinmu Sokoto, Kebbi da Zamfara, wallahi bai kai a samar da zama lafiya ba. Muna faɗa mata haka, duk aikin da za ta yi bai kai ga a samar da zama lafiya ba. Don haka muka ba da shawara cewa wannan kwamiti ya kai shawara ga gwamnati a rubuce, Gwamnati kar a bata da abin, ta fito da launching da ake cewa, ai ko ba haka ba? Kowa ya shigo, manyan 'yan siyasan mu na jiha da suke Abuja da suke jihohi duk su zo, kowa ya faɗi ƙarar mu ji abin da ya samu asusun. 'Yan kasuwarmu manya su zo su samu asusun kaza, ƙanana ma su shigo. Wallahi haka ake yi a samu sa'ida. Saboda in muka bari, wallahi waɗanda da aka wa training yanzu mun cinna su ne ga maƙiya musuluncin jihar Zamfara da maƙiya musulmin jihar Zamfara. Duk wanda ya sa wannan uniform yanzu ya ɗauka zai yi gaba da hito na hito da suwa maƙiya musulmin Zamfara da maƙiya musuluncin Zamfara. Jama'a, ko ba haka ba ne? To a ba su taimakon da ya kamata a yi wannan in ana so a samu sa'ida. A kira jama'a su tara abin da za a tara, gwamnati ta sa nata, mu ji abin da an ka ba su na makami ingantacce da abin da ake ba su na tallafi. Wallahi shi a zaman mu lafiya. Wannan shi a shawara. In ba a yi haka ba akwai matsala. Na taɓa haɗi a wata huɗuba tawa cewa a yi launching a tara kuɗi a taimaki askarawan nan da ingantaccen makami ya fi a yi launching a gina masallaci irin wannan da muke karatun nan a halin yanzu. Ya fi. In ba ka gane ba, masallaci nawa ake sallah kafin wannan matsala, kafin wannan lalura? Yanzu suna nan rufe sai dai kashin bisashe, ko babu su? To har kana shakkun a yi launching a kau da wannan matsala ya fi a yi launching a gina masallaci? Ya kamata a gane wannan matsala ce da za mu tinkara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shige mana gaba a cikin wannan matsala, ya kawo mana ƙarshenta. Mu yi addu'o'i ga dukkanin wanda ke son ya ga rashin nasarar wannan yunƙuri. Allah tabaraka wata'ala ka nuna mai shirya ya shiryu in mai shirya ne. Allah, duk wanda ke zagon ƙasa ga wannan shiri na kau da wannan lalura da mutanen jihar Zamfara ke ciki da ƙasa ma baki ɗaya, Allah, in ba ka da nuhin shirye da shi, Allah ka yi mana maganin shi. Ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, ko da wace manufa yake zagon ƙasa ga wannan shiri, Allah ka tona mai asiri, Allah ka hana mai bukatu ne duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.